Amma ni da ni ne gwamna, abu ɗaya zan yi. Za ka so ka ji ko? Yawa, na sani ai. Ni abu ɗaya zan yi wallahi, ni da ni ne. Duk waɗanda suke da ƙorafin, da shi wanda ake ƙorafin a kansa, wallahi zan tara su a ofis dina. Ba wani magana shura ma ni. Ni ba wani shura, ni ne shurar ai. In ni ne gwamna, wallahi ni ne shurar. Me kuke so ku zo? Kai mai gabara, tattaro littattafanka. A ofis dina za a gama komai wallahi. Kuma idan sa 'yan jaridu suka watsa sai a ce bai watsu ba. An gama har yaushe da ake ta jan kafa. Kawai malam zo mana, ka faɗi abubuwa, zo mana, kawo dalilai. Ko kuma ba waɗannan abubuwan da kuke ganin su, ku zo ku ce ba haka ba ne. Kowa ya zo da littafinsa. Ai hatu burhanakum ne ko in kuntum sadiqin. Hadha zikru man ma'i wa zikru man qabli. Haka Allah ya ce. Allah ya ce ma annabi ka ce su zo da dalilan su, ni ma in zo da dalili. Hadha zikru man ma'i. Wannan shine tunatarwan wanda yake tare da ni. Har yaushe ina gwamna sai na tsaya ina wani abu. Wallahi daga lokacin da ka kawo korafin zan je zauna a nan. Ku je ku ɗauko mun wanda yake magana. Sai a ɗauko shi kawai. Ba ma fa wanda ya sani, an gama. An gama wallahi. Yanzu waɗannan ayoyin da na karanta ko ban rubuto su ba, ai ka ji su ko? To kuma shikenan akwai mai ƙalubalantar maganar ne? To zo da abin da ka faɗa. Gaya mana, buɗe littafi, nuna mana. Ku kuma ku ƙaryata, ku ce ba haka ba ne. Idan kun ƙaryata sai ku ba mu naku dalili. Ba shikenan ba maganar ta ƙare? To dole dai za a samu wanda ya gaskiya a cikin biyun nan. To shikenan, wannan abun ya tabbata kaza ne, ko kuma wannan abun bai tabbata ba. Don haka kai je ka sake bayani wa mutane, ko ba shi ne ba? In bai tabbata ba, in ya tabbata shikenan. Wannan fa shi ne, amma ana ta kunna wata wuta shikenan, da malami da wanda ba malami ba, kowa sai ya shigo ya magana. Harka ce kuma ta masu ilimi. Kuma tunda Allah ya ba da jagora, shine sarki, shine gwamna, shine komai. Ni ne ai kololuwa. Ko? Shi yasa an yi wani lokaci da aka yi ta neman aikin za a yi shari'a a nan. Ko ba a yi ba shekarun baya can. Gwamna ya ce wani lokacin Allah ya ji kan rai. Ya baka magana, ya ce to wace magana zan yi? Na ce ai tunda shari'ar Allah ce na yarda a yi, amma ni ne kai zan ce to duk limamin juma'a na garin nan na sauke su, dan ni ne gwamna zan naɗa sababbi. Sai in ɗau limamin masallacin nan in kai can. Ko ba za ka bai ba tunda ni ne gwamna. Limamai dama da masallaci duk ba a ƙarƙashin shari'a suke ba. To ai magana ce mai sauƙi. To amma da yake ka san mu ana kallon mu anti-social ne, gardawa. Haka ake kallon mu in baɗi magana. Da yawa ba daga cikin ku kuma mun faɗi maganar wasu ba yadda suke da abun nan. Suna ganin mu kaman gardawa ne. Eh, mu anti-social ne. Irin ƙauyawan mutanen nan ne. A ni ba ƙauye ba ne. Ka faɗi gaskiya malam. So magana ce ta adalci kawai, a yi ma matsalar adalci shine abin da ya kamata. Allah ya taimaka, Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa a yi abin da ya kamata. Amma dai da gwamna zai karɓi wannan shawarar, da an samu sauƙi. Wala shi kadai zai iya kiransu ya zauna da su dukkan ɓangarorin, shi kadai a ofis. In na sa ka ka buɗe littafi ka karanta, sai in ba masu ƙorafin ce to kai karanto mana gurin, mu ji irin fassarar ka kai kuma. Malam duk fa in an ga dama za a yi maganin abu. Lokaci ɗaya za a gama matsalar nan, amma an ki ana ta zagaye-zagaye, a je nan, a je nan, a je nan. Da haka har wasu su balle a samu matsala. Allah ya sauke. Na'am.